أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له سبحانه وتعالى عما يقول الظالمون علوا كبيرا. وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله بعثه الله رحمة للعالمين وحجة على الخلق أجمعين، صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وكل من تمسك بسنته وحكم بشريعته إلى يوم الدين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau ranar Talata, tasowa Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina yau yana da shekara 1443, kuma na jin da wata 7 da kwana 14, wanda ya dace da lissafin Yahudu da Nasara, watan biyu shine watan February, yau yana da kwana 16, 15, shekara ta 2022. Allah subhanahu wa ta'ala da ganin damansa da ikonsa ya haɗa wannan masallaci mai albarka. Ne suna masallacin nan? A babban masallaci, wannan masallaci mai albarka, watan Masjidil Muri, wanda yake muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala a cikin ɗan ƙaramin lokaci abinda za mu karantar Allah ya sa albarka. Ba wa'azi ne wa za mu yi ba, innama karatu kaɗan za mu yi. Idan Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙaddara muka yi karatu kaɗan, kowa ya yi ƙoƙari ya samu wani abu daga cikin abin da za mu yi karatu da shi. Domin wa'azi in ana yi ana tunani ne da lissafi. Idan ka zo gurin wa'azi, abin da malam ke karantarwa ka rinka tunani kana lissafi, kai ma za ka samu wani abu. Allah ya muna magana a cikin suratul Nahl ya ce wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzzila ilayhim wa la'allahum yatafakkarun. Allah ya ce na saukar maka da Alqur'ani. Azzikir ma'ana Alqur'an. In an ce azzikir tunatarwa, Qur'ani kuma gabaki ɗaya tunatarwa ne. An saukar da Alqur'ani shi Allah ya ce litubayyana lin-nasi, don kai wa mutane bayanin ma nuzzila ilaihim, abinda Allah ya saukar musu. To inji Allah ya ce idan an ka zo ana wannan bayani sai ce wala allahum yatafakkaru, don mutane su yi tunani. Wallahi jama'a, wa'azi tunani ne kuma makaranta ne. Duk inda mutum ka kai ga ilimi da basira da fasaha, za ka zo wurin wa'azi ka ji abin da malamai za su karantar wanda baka taɓa jin shi ba a rayuwanka. Dangane da haka wannan wuri karatu na bai da yawa, amma kowa ya ƙoƙari ya samu wani abu daga cikin abin da zan karantar a cikin wannan lokaci kaɗan. Malamai na ce mana kafahu Allahu min humumi dunya wal akhirah. Man asbaha, jama'a duk mutumin da ya wayi gari wa hammuhu, ƙoƙarinka da garin Allah ya waye tun da safi, ƙoƙarinka shine mai taqwallah, wani hanya zan bi Allah ya yarda da ni. To idan an ka same ka da wannan hali, kafahu Allahu min humumi dunya wal akhirah, Allah kuma ya kiyaye maka bakin cikin duniya da lahira. In dai ka wayi gari ƙoƙarinka wani hanya zan bi in samu yardan Allah, wani hanya zan bi Allah ya yarda da ni, wani hanya zan bi in nemi guziri na zuwa lahira. Idan ka bi wannan hanyar, Allah kuma ya yi maka alkawari dukkan abin da zai zamo maka damuwa da baƙin ciki na duniya, Allah ya yi alkawari ya raba ka da wannan abin. Jama'a mutane biyu ne. Duk mutumin da ya tashi a rayuwa ta duniya ya ce Allah zai yi ma aiki, ko wanda ya tashi ya ce Allah yake so, to babu shakka rayuwarsa daban yake a duniya. Wallahi in dai ka kama Allah to rayuwanka daban yake a duniya. Ka yadda da Allah, Ka tsaya bisa kan karantarwar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, to za ka yi rayuwa mai kyau a nan duniya har ranar tashin alkiyama. Jama'a, mai bautan Allah da wanda bai bautan Allah, rayuwarsu ba iri ɗaya ba. Idan ka duba a cikin Suratul Jasiya aya 22, am hasiba alladhina jtarahu as-sayyi'at an naj'alahum kalladhina amanu wa amilu salihati sawa'an mahyahum wa mamatuhum sa'a ma yahkumun. Am hasiba alladhina ijtarahu as-sayyi'at, shin waɗanda suke duniya suke barna, idan an ka ce Allah ya ce ba su yarda ba, dukkan abin da Allah ya ce haramun shine aikinsu. Inda Allah ya ce an naj'alahum, mu bari rayuwarsu ya zamo daidai da wanda ya yi imani. Allah ce a'a, sawa'an mahayahum wa mamatuhum, Allah ce sa'a ma yahkumun. Idan muka yi wannan lissafi, Allah ce lissafin mu bai daidai ba. Mutumin da ke bin Allah da mutumin da bai bin Allah, rayuwarsu ya zamo daidai a duniya? Rayuwa ba iri ɗaya ba ne a duniya. Sai sa Allah ya ce sa'a ma yahkumun. Jama'a, duk mutumin da ya kama Allah bai wahala duniya. Duk mutumin da ya riƙe Allah, da shi da wahala cikin duniya ya ƙare. So tari yana da ban mamaki idan mutum kana tafiya a cikin wannan gari, ka bari ka rinka samun karatu kowane lokaci. Dukkan abin da muke gani a rayuwa ta duniya, wallahi jama'a, akwai alaman Allah daga cikin abin. Wa fi kulli shay'in lahu ayatun tadullu ala annahu wahid. Jama'a, cikin komai akwai alaman da in ka duba kana gane Allah shi kadai ne. Da ka zo kana tafiya a wannan gari, musamman kana cikin titi ko kana tafiya abu bene, yana da ban mamaki kaga tsoho da ya kai shekara 70, shekara 80, lokacin da yake ya zauna cikin iyalinsa cikin mutunci da daraja, sai ka gan shi yana bara a kan titi. Idan ka koma ka yi tunani ka tambaye kanka, me yasa haka ya faru? Shekara 70 kana bara, ko shekara 70 kana yawo kan titi kana roƙon mutane. Jama'a, idan mutum ya zauna ya yi tunani ka tambaye kanka, za ka ga mutumin da lokacin da yake cikin halin ƙuriciya bai doki rayuwarsa ya ba Allah subhanahu wa ta'ala, sai ka ga ƙarshensa ya zamo yana wahala. Amma duk mutumin da ya kama Allah ya riƙe Allah, wallahi ko da bai da arziki ba za ka gan shi wulaƙantaccen mutum ba, za ka gan shi cikin mutunci, za ka gan shi cikin daraja. To sai sa nake kama ka wanga guntun maudu'i. Duk wanda ya tashi ya wayi gari ya kama Allah, wallahi bai wahala. Man asbaha wa hammuhu hammun wahid huwa taqwa Allah, shine tsoron Allah. To jama'a, bakin cikin duniya da lahira Allah zai raba ka da shi. Allah ka raba mu da shi. Jarabta na duniya yana iya zuwa kuma ya zo. Ba mutumin da zai ce shi ya wuce Allah ya jarabce shi. Duk da muke zana a wannan makaranta, a wannan masallaci a yau, jama'a mu duka muna cikin jarabta. Allah sai ya jarabce ka, ya jarabci imaninka, ya jarabci watan yaya kake, Allah ya bari duniya kowa ya ganka. To idan jarabta ya zo kuma ya zo dole, don ba yadda za a yi ka ce rayuwanka Allah ba zai jarabce ka ba. Allah ya jarabce ka don ya ga nauyin imaninka. To amma jama'a, idan wannan jarabta ya zo, in kana da imani, wallahi sai kaga zuciyanka ya samu natsuwa, kaga ka koma ga Allah subhanahu wataala. Kana iya gane cewa a'a, wannan jarabta Allah ne ke jarabta, wannan jarabta Allah na yi ne domin ya ga ina da haƙuri ko ban da haƙuri ba. Sai sa maluma suka ce man amana billahi hadahu. Man amana billah, jama'a duk wanda ya imani da Allah hada, Allah ya natsar da zuciyanka, zuciyanka ya samu natsuwa. Man amana billah, wanda ya imani da Allah hadahu, Allah ya shiryar da shi. Allah ka shiryar da mu. Jama'a ku ce amin. To misali, idan muka koma muka dubi Suratul Tagabun, ka dubi aya 9, ma asaba min musibatin illa bi iznillah. Ma asaba min musiba. Jama'a, babu wani abin da zai same mu. In an ce al-musiba, wai al-ibtila, jarabta. Idan kan ga an ce musiba, ma'ana al-ibtila, jarabta ne da Allah zai jarabce ka. Sai sa Allah ya ce ma asaba min musibatin, Babu wani abin da zai same ka a rayuwa ta duniya min musiba, daga jarabta, illa bi iznillah, sai in Allah ya yarda. Kowa ya imani da haka. Duk abin da kaga ya same ka rayuwanka ta duniya, wallahi abin nan ba zai tabbata ba illa bi iznillah, sai in Allah ya yarda. Wa man yu'min billah, to wanda yayi imani da Allah da wannan jarabtan da ya zo mai, yahdi qalbahu, shi Allah ya natsar da zuciyanka. Yahdi qalba, wallahu bi kulli shay'in alim. Zuciya na samun natsuwa. Yanzu sai Allah ya jarabce ka, kana da arziki, arzikinka ya ƙare. Kaga in akwai imani sai ka gane wannan jarabta ne daga wurin Allah subhanahu wa ta'ala. A'a, kana da yaro ne ya mutu, kana da shago ya ƙone, kana da mota ne ya accident. To in akwai imani a zuciyanka, sai kaga zuciyanka nan ya samu natsuwa, domin ka riga ka tabbatar wannan abin daga wurin Allah yake subhanahu wa ta'ala. To sai sa na ce maka mu duka da muke cikin wannan masallaci a yau, ba shakka ba yadda za mu yi, jarabta sai ya zo maka cikin rayuwanka, musamman kai da kace ka yi imani da Allah, ka yarda da Allah, kana son Allah, kana kan sunnan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. To kai Allah zai jarabce ka, ya jarabce ka dai ya ga imaninka, ya jarabce ka dai ya ga haƙurinka. Bari ka maka misali a Suratul Baqara, aya 100 da aya 50. Allah ya ce wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal-ju'i wan-naqs min al-amwali wal anfusi was-samarat. Allah ce wa bashir as-sabirin alladhina idza asabatuhum al-musibatu qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ulaika alayhim as-salawatu min rabbihim wa rahma wa ulaika humul muhtadun. Wannan aya zan iya in kasa maka shi kashi biyu. Kaga akwai bayin Allah wanda za a same shi a duniya yana bautar Allah, yana sallah, yana nafila, yana alkhairi a duniya, yana taimaka ma bayin Allah, yana taimaka ma miskini, yana taimaka ma marayi, ya ɗauki arzikinsa yana watsarwa saboda taimaka ma addinin musulunci. Amma sai ka same shi yana da problem cikin rayuwarsa, sai ka same shi matsaloli na mai yawa. Ko ka samu mutum yana nafila da daddare, yana karanta Alkur'ani, in dare ya yi kwana ya kama nafila ke ya yi ta karanta Alkur'ani, ranar Alhamis da ranar Litinin azumi yake yi. Amma jama'a, wa ma'azali duk da haka yana cikin problem kullum. Yau shine abin da zai ci babu, shine iyalinsa kaza, amma kullum yana sallah, yana azumi, yana duk abin da Allah ya ce. Abin da Allah ya ce haramun ya bar shi, abin da Allah ya ce halali yana yi, amma duk da haka kuma gashi cikin problem. To daga nan sai in kasa maka wa'annan mutane wannan misali kashi biyu ne. Kashi na farko, Allah na maka haka ne don Allah ya jarabci hankulinka, ya jarabci imaninka. Ina fatan kuna fahimtar karatu na, karatu kaɗan zai in baka samu abin da ka kama ba, to wannan maganar ka ne. Wa'anga misali, Allah na kasa mutane kashi biyu. Gashi yana sallah, yana nafila, yana alheri, amma kullum cikin problem yake. Kuma na yi imani masallacin nan a yanzu nan duk jama'an da muke nan muna cikin irin wanga hali. Ga nafila, ga alheri, ga karatun Alkur'ani, ga malam kullum ya zo ya ba mu sallah a zafar, la'asar, magariba, amma kullum malam na da problem. To daga nan sai Allah ya kasa mutane kashi biyu. Kashin farko, imma Allah yana yin haka ne don Allah ya jarabci imaninka da kuma haƙurinka. Malam ka karaba bin nan. Kai alfaga. Kai. Allah na yin wannan ne don Allah ya jarabci imaninka. Ai man ne makwai tare, ai ne mai gisi masifai. Allah na jarabtan imaninka saboda ya ga haƙurinka. Kana da haƙuri ko baka da haƙuri? Sai Allah ya jarabce ka da wannan, kana sallah amma ga problem, kana a nafila, kana komai. To wannan ne Allah ya kama da misali a cikin Suratul Bakara: wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal-ju'i wan-naqsi min al-amwali wal anfusi was samarat. Allah ya ce wallahi sai na jarabce ku. Kaga shi da Allah ya rasuwa nan ya ce wallahi sai na jarabce ku. Zan jarabce ku da abin da zai baka tsoro cikin rayuwanka. Na bari ka ji tsoro, hankalinka ya tashi. Wallahi za ka gida ka ji an ce unguwanku ba ana tashin hankali. Ka ji an ce Allah raba mu da, ka ji an ce Nijar ana tashin hankali, Allah ka raba mu da tashin hankali.
Allah ce na jarabce ku da wani abin da zai jarabce ku min al-khawfi, na jarabce ku da yunwa. Yanzu in muka koma Nijar shekaru 30 da ya wuce, buhun hatsi nawa ake sayar da shi? Idan muka komo a yanzu nan, buhun hatsi nawa ake sayar da shi? Idan muka koma shekaran jiya, buhun shinkafa nawa ake sayar da shi? Yau kuma fa nawa ake sayar da shi? To ka gani, she kaga Allah na jarabtanka da yunwa.